Wa ayatul lahum, Allah ya ce kuma wani abin lura ga mutane mai tabbatar da ƙuduran Allah. Wani abin lura ga mutane wanda yake tabbatar mutane ƙuduran Allah ta fi gaban misali, ba abin da ya gagara Allah. Anna hamalna zurriyatahum, mu mun ɗauki zuriyarsu fil fulkil mashhun, a cikin wani jirgin ruwa maƙararre. Idan aka ce al-mashhun ana nufin al-mamlu'u minan nasi wat tayri wal haywani kulliha. Wannan jirgin ana nufin jirgin Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce wannan yana nuna maka kuduran Allah. Za ka gane a ce maka duk duniyan nan, duk wani abin da ka gani yana da rai, to wallahi ya shiga cikin jirgin Annabi Nuhu sosai, domin abin da Allah ya faɗa, summa aghraqna ba'dul baqi. Duk wanda bai shiga wannan jirgin ba, Allah ya hallaka shi. Kuma in ka dubi Suratu Hud aya ta 40, nan ma za ka gane cewar wanda duk bai shiga jirgin nan ba ya halaka. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn. Allah ya ce qul nahmil fiha min kullin, min kullin. Allah ya ce ya gaya ma Annabi Nuhu, duk wata halitta ka ɗauki namiji da mace ka sa a wannan jirgin. Duk wata halitta, tunda aka ce min kullin, kaga ya gwada cewar wanda duk abin da ka gan shi a duniya a yau, to babu shakka asalinsa Annabi Nuhu alaihi salam ya sa shi a cikin jirgin ruwan nan. To don haka yasa tunanin abin yana gigita hankalin ɗan adam. Shi yasa Allah ya kawo shi a matsayin ƙuduransa. Shi musulmi ya sani babu abin da ya gagara Allah. Amma wallahi a yanzu haka akwai masana kimiyya waɗanda suke ƙaryata ma an taɓa samun zamanin Annabi Nuhu bare ma a samu jirgi guda wanda zai ɗebi halittun Allah. To kaga duk wanda ke shakkan wannan ba musulmi ba ne. Sannan kuma duk wanda yake shakkar Allah zai iya haka, to babu shakka ya ƙaryata ƙuduran Allah. Idan mutum ya ƙaryata ƙuduran Allah, imaninsa da ƙaddara bata cika ba, saboda haka kafiri ne. Don haka Allah ya ce alama ce da take nuna ma ɗan adam ƙuduransa, ai shi yasa ya kawo ta a matsayin aya. Wa ayatul lahum, abin lura ne game da ƙuduran Allah, anna hamalna zurriyatahum, mun ɗauki zuriyarsu fil fulkil mashhun, a wani jirgin ruwa makararre. In ka dubi Suratu Shu'ara'i aya ta 119, abin da Allah ya ce fa'anjainahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun. Mun tseratar da Annabi Nuhu da waɗanda suke tare da shi a cikin wani jirgi makararre. Kaga nan ma Allah ya kira shi al-mashhun. Idan aka ce al-mashhun ana nufin al-mamlu'u, wanda an cika shi. Mai Allah ya ce thumma agraqna ba'dul baqin, saboda haka sai muka hallaka waɗanda suka saura. Wato ba wai abin mamaki shine jirgin ruwan ba, amma nafsul malak, nafsul falaki falaysa bi ajabin. Shi jirgin ruwan ba abin mamaki ba ne, babu shakka. Me abin mamaki? Yanda Allah ya ɗauki duk wata halitta mai rai a jirgin shine abin mamaki. Don haka kar ka ɗauka wai jirgin ne Allah yake ba mu misali da shi, a'a. Wa ayatul lahum anna hamalna, kaga kenan abin luran shine yanda Allah ya iya ɗaukan halittu gaba ɗaya ya zuba a wannan jirgin, shine abin lura, ba jirgin ba, ba wa jirgin ba ne. Inda a ce jirgin ne abin mamaki, da Allah Maɗaukaki ba zai kawo anna hamalna zurriyatahum ba fil fulki, da alfulku din shine za a yi magana a kansa, ba akan alfulku ake magana ba. Ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum, wannan shine abin lura. Saboda haka yasa ɗaukan halittun Allah a jirgin Annabi Nuhu wallahi yana daga cikin abin da suke tabbatar da ƙuduran Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu mai yadda sai mai imani. Allah ka ƙarfafa mana imani. To wannan ya zo a labarai da yawa Cikin Qur'ani. Saboda haka da in kayi inkarin wani gefe, to maganar musuluncin mutum ma bata ma taso ba. Inda aka samu matsala a nan shine, idan ka dubi wannan aya, Allah Maɗaukaki ya ce abin lura ga mutane, anna hamalnahum, ai anna hamalna zurriyatahum, mun ɗauki zuriyarsu. Kaga Allah yana cewa ya ɗauki zuriyar mu mutane gaba ɗaya, ya ɗauki zuriyar mutane a cikin wannan jirgi. To shin zuriya tana ɗaukan ma'anar iyaye ne ko kuma ‘ya'ya? Kalma ta zurriya tana ɗaukan ma'anar iyaye? Akwai malaman da suke ganin babu shakka wannan kalma tana cikin dalilai da yasa yuqalu lizurriya alal aba'i. Kaga kenan ana nufin iyaye zuriya ne, ba ‘ya'ya kawai ba. Saboda idan Allah yana ba mu misali da jirgin Annabi Nuhu, kaga ba za a ce ‘ya'yanmu ba, sai dai a ce me? Iyayenmu. Saboda dukkanmu babu mai rai a wannan lokaci, dukkanmu zuriyar waɗanda suka fito daga jirgin Annabi Nuhu ne. Kaga kenan ba za a ce ‘ya'yanmu ba, sai dai a ce iyayenmu. Saboda haka Allah yana ba da misali da cewa daga cikin abin mamaki, abin lura game da ƙuduran Allah, ya ɗauki iyayenku a jirgin ruwan Annabi Nuhu. So kaga kenan kalmar zurriya ta ɗauki ma'anar al'aba'u. Ashe kenan da Larabci ana iya kiran iyaye da sunan zurriya. Zai yiwu? Saboda haka sai malamai suka kasu kashi biyu. Masana Larabci suna cewa ita wannan kalma ta azzurriya minal abudadi, tana daga kishi kalma da take ɗaukan kishiyar ma'ana. Saboda haka za ka iya amfani da kalmar zurriya kana nufin 'ya'yanka, kana iya amfani da kalmar zurriya kana nufin iyayenka. Kaga kenan tana ɗaukan opposite meaning, shine al-abudad. Wannan yana daga fahimtar Ibn Faris. In ka dubi littafinsa Maqayisul Lugha a mujallar na 2 shafi na 352. Haka nan Al-Mufradatu, littafin al-Imam Ragib al-Asfahani, shafi na 327. To Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana daga cikin malamai da suke nuna kuskuren haka. Yayi magana akan wannan ayar a littafinsa Bada'i'ul Fawaid a mujallar na 2 shafin 159, ya ce fihi qaulani. Ita wannan aya ta samu fahimta kashi biyu. Ahaduhuma annahum yusammuna dhurriya aidan. Shine dalili da muka gabatar. Akwai malaman da suke ganin iyaye ana iya kiransu zuriya, ‘ya'ya ma ana iya kiransu zuriya. To kuma wannan aya tana cikin dalilai da suke kafa hujja da su akan cewar ana iya kiran iyaye da cewa zuriya, domin a nan Allah yana magana ne akan iyayenmu ba ‘ya'yanmu ba, amma sai kawo kalmar zuriya. To amma mafi yawan malamai suna inkarin wannan fassara min ahalin luga, wa qalu la yajuzu hadha fi luga. Mafi yawan malamai sun ce ba zai taɓa yiwuwa a harshen Larabci a kira iyaye da sunan zuriya ba. Iyaye ba a kiransu zuriya, al'aba'u ne. Idan aka zo zuriya ana nufin ‘ya'ya. Saboda haka ƙasarka ita ce zuriya, samanka iyaye ne. Don haka ba za a taɓa canza ma'anar ba. Akwai waɗanda ba sa ganin dacewar haka ɗin. Misalinsa shine a cikin Alƙur'ani Allah ya nuna cewar kowace kalma tana ɗaukan ma'anarta. Kamar misali a Suratul An'am, inda Allah ya jera annabawa, aya ta 87, sai Allah ya ce wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim. Kaga Allah ya haɗa su, wa min aba'ihim wa zurriyatihim. Ashe al'aba'u daban, a zurriya daban. Saboda ka kaga kenan ba za a ɗauki kalmar azurriya a ba ma al'aba'u ba, kamar yadda ba za a ɗauki al'aba'u a ba ma zurriya ba. Don haka a nan ya za mu fassara wannan aya? Yadda za mu fassara ita wannan aya shine Allah Maɗaukaki ya ce wa min ayatihi, wato yana daga ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum, mun ɗauki jinsin zuriyarsu.
Fil fulkil mashhun, a cikin wani jirgi da aka makare. To wannan fasara ta yi. Mun ɗauki jinsin zuriyarsu a cikin wani jirgi wanda an makare shi. To wannan ita ce fasara mafi inganci, domin idan aka ce an ɗauki jinsin zuriya, ai ba mu ba ne. Kaga an ɗauki jinsin ‘'ya'yanmu, saboda Annabi Nuhu ɗan adam ne. Annabi Nuhu ɗan adam ne, kuma Allah Maɗaukaki ya ce Allah ya saka Annabi Nuhu da ‘'ya'yansa humul baqun. Ashe kaga idan ana maganan zuriya ba mu ba, sai a ce jinsin zuriyar mu Allah ya saka su a jirgin ruwa. Wannan ita ce fassarar da ta dace da wannan aya. Allah ya samu gane. Domin a lokacin da Allah Maɗaukaki ya tseratar da mutanen da suke cikin wannan jirgi, to iyakar waɗanda suka hayayyafa su ne zuriyar Annabi Nuhu alaihi salam. To daga ƙarƙashinsu ne ɗan adam ya samu asali, duk wani mutum da kake gani a duniya. To wannan ba shakka mu'jiza ce, abin mamaki ne, yana daga cikin abubuwan mamaki na Allah, na ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ke nuna cewar babu abin da ya gagari Allah, babu abin da ya gagari Allah. Ai babban misali, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, sai da ya halicci mutane karkab, ya halicci mutane ya ɗebe su ya zuba a ƙashin bayan Annabi Adam. Kuma abin da zai baka mamaki al'amarin Allah, a yanzu haka za ka samu akwai wanda ya haifi yara sun kai 30, wani sun mafi haka. Amma da za ka tambaye shi, sun maka nauyi a baya kafin ka haife su? Da ce shi bai ma sani ba, ba su da nauyi. Amma ga shi an haifi mutum 30. To saboda aka yi sa ƙuduran Allah ta fi gaban a yi mata misali. Me Allah ya ce a gaba?
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
To sai Allah ya ce wa khalaqna lahum, kuma mun halitta ma 'yan adam, mun halitta musu min mislihi, irin wannan jirgin na Annabi Nuhu, ma yarkabuna, wanda suke ta hawa a yanzu. Wannan kuma ya fi na bayan ma mamaki, domin abin da Allah yake faɗa a nan, ya ce duk wani jirgin ruwa da ka gani a duniya wanda muke hawa a nan, shi ya yi. To kaga wannan ya fi ban mamaki. Wanda ya inkarin wancan ba zai gaskanta wannan ba. Ai Allah bai ce kun halitta ba, Allah bai ce kun yi jiragen ruwa ba. Wa khalaqna lahum min mislihi, mun halitta wa mutane irin wancan jirgin, ma yarkabuna, duk wani wanda suke hawa, duk wani abin da mutane suke hawa na jirgin ruwa, mu muka yi, in ji Allah. To wannan shi yake gwada maka ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah yana tabbatar mana duk wani ƙere-ƙere, duk wani jirgi da kwale-kwale wanda ka gani a ruwa a yau, Allah shi ya yi. An tsallake mutanen, Allah ya ce Allah shi ya yi. To ai a Suratu Zukhruf aya ta 12 nan ma ya ba da misali da haka: waja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun, da dabbobi da jiragen ruwa da kuke hawa, Allah duk shi ya sa muku, shi ne ya sa muku. Ja'ala lakum, kaga can ya ce ja'ala, nan kuma Allah Maɗaukaki ya ce wa khalaqna lahum. A nan zahiri Allah Maɗaukaki ya ce mu halitta. Saboda haka in ka dubi sharhin da Ibn Taymiyyah ya ma wannan ayar a littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, zaka ga abin sha'awa wanda yake gwada maka aqidar Ahlus Sunna. Wannan yana mujallal na 3, shafi na 263. Yace hazihi al-ayatu, kaga ita wannan aya ta Suratu Yasin, tadullu ala annahu khaliqun li a'malil ibadi min wajhin akhar. Wato wannan aya tana karantar da mu cewa Allah shi yayi aikin da ɗan adam yake yi. Allah shi ya halicci aikin da ɗan adam yake yi. Kamar misali, kaga yanzu ɗan adam yana mota, yana keke, ya babur, ya jirgin sama, yana ganin kamar shi yake yi, sai Allah ya ce a'a, ni nake yi. Allah ya karɓa aikin. Saboda haka ya babu misali da jirgin ruwa, da kaga jiragen ruwanmu na yau, Allah ya bamu misali da tsarin jirgin Annabi Nuhu ne. Jiragenmu na yau suna kan tsarin jirgin Annabi Nuhu, ko da baka taɓa gani ba.
Shi yasa Allah ya ce khalaqana lahum min mislihi, min mislihi, irinsa. Ashe kaga jirgin ruwan da muke amfani da shi a nan a yau, ko da baka taba ganin jirgin Annabi Nuhu ba, Allah ya tabbatar maka bai wuce salo irin nashi ba. Kuma ba wannan kaɗai ba, dukkan wani jirgin ruwa wanda za a yi shi, Allah maɗaukaki ya ce yana kama da jirgin ruwan Annabi Nuhu alaihi salam. Wannan sai ya nuna cewar Allah ya halicci aikin ɗan adam. Wa huwa annahu idza khalaqa al-ma'mul alladhi amiluhu. Abinda Allah yake cewa, abin da kuka aikata ma ni na yi. Wa dhalika musabbabun min amali ibni adama. Alhali idan an dubi sababin, waye musabbabi? Ɗan adam ne. Waye musabbabi kere-kere? Ba shakka ɗan adam ne. Ɗan adam shi ya kera mota, ya kera jirgi, da na ruwa, da na sama, da na ƙasa. Ɗan adam shi yayi wannan. Shi ake cewa musabbabun, ya'ani min amali ibn adam. Wa khaliqul musabbab khaliqun as-sababi. Idan aka ce Allah ya halicci mai sababi, kaga ya gwada sababin ma Allah shi ya tsara shi. Idan aka ce ɗan adam ya yi jirgi, wa ya yi ɗan adam? Allah. Magana ta ƙare. Allah shi ya yi ɗan adam, da ya ɗan adam ya ba shi ƙudura, ya ba shi irada, ya ba shi gani, ya ba shi ji, ya ba shi ƙwaƙwalwa, ya ba shi iya tunani. Duk wannan abin ɗan adam ba zai iya yin su ba in Allah bai ba shi ba, ba zai iya ba. Misali, baka isa ka yi tunani ba in baka da ƙwaƙwalwa. Waye baka ƙwaƙwalwar? Allah ne. Ƙwaƙwalwar kuma aka baka irin ta ɗan adam, saboda ita ƙwaƙwalwar ba ɗaya ba ce, kuma kowace ƙwaƙwalwa da irin baiwar da Allah ya mata. Saboda haka in ka dubi ƙwaƙwalwar giwa, ta dace da rayuwar giwa, kuma ilimin da giwa yake da shi ɗan adam bai da shi, saboda tsarin ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi gwargwadon kyautar da zai bashi. Da Allah ya halicci ɗan adam sai ya bashi ƙwaƙwalwa, irin ƙwaƙwalwarsa ta dace da rayuwarsa. Saboda haka yasa babu abin da ɗan adam zai yi ba tare da Allah shi ya tsara ɗan adam ya aikata wannan abin ba. Sai ya ce wa ma'lumin, abu ne wanda yake mun riga mun sani, inna sufuna inna ma yanjuzu khashabaha wa yarkabuha banu adam. Idan aka ce jirgin ruwa, wa ya saro itatuwan da aka sassaka aka samu katakon da aka kera wannan jirgin? Za ka ce mutum ne. Saboda haka wanda ya saro icen da wanda ya nemo kusa aka yi ta kafawa aka tsara, ai mutane ne, banu adam. Falfulku ma'mulatun lahum, don haka mutane su suka yi wannan jirgin. Wa kadhalika sa'iru ma yasna'unahu, haka nan sauran abin da duk mutane suke yi, ba ma jirgin ruwa ba. Mina siyabi, wa yake saƙa mana tufafi da muke sawa? Mutane suke saƙa. Wal at'ima, wa yake noma abincin da muke ci? Mutane ne. Wal abniya, wa yake gine-ginen da muke shiga mu zauna? Mutane ne. To amma a nan Allah ya ba mu misali da guda ɗaya, ya ce shi yake yi jirgin ruwa, shi ya yi. To kar ka ɗauka sauran ma mu muka yi. Waɗannan sauran ma a cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa mana shi yake yi. Misali a Suratun Nahali aya ta 80, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Kai kana ganin injiniya shi ya zo ya zana aka yi ma gida, Allah ya ce mu muka yi gidan ma da kake zama. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum. Saboda haka hatta matafiyi da yake tafiya da tanti yana kafawa in tafiyarsa ta yi nisa inda zai yi zango, wannan tantin Allah ya ce shi yayi. To idan ka dawo Suratul Nahl aya ta 81, wato ayar da take gaban wannan, Allah ya ce wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan. Duk inda kaga wata inuwa Allah shi ya tsara ta. Wa ja'ala lakum minal jibali aknana wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Tufafin da kuke sawa da tufafin ado da na yaƙi, Allah ya ce duk shi yayi. Kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum, kamar haka Allah ya cika ni'imarsa gare ku, la'allakum tuslimun, saboda ku miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine sai Ibn Taymiya ya ce ai kaga innal sun'atal innal fulka Sun'atu bani Adam ma ikhbarihi annahu khalaqaha. Dan adam shi ya jirgin ruwa, amma Allah sai ba mu labarin shi yayi, ya karɓe aikin. Sannan kama qala an Nuhin, da Allah ya tashi bayani game da Annabi Nuhu alaihi salam, ai kaga a nan Allah ya ce shi ya mana jiragen da muke hawa, amma da aka zo magana akan tarihin Annabi Nuhu alaihi salam sai Allah ya ce wa yasna'ul fulka, wa yasna'ul fulka, wa yake kera jirgi? Sai Allah ya ce Annabi Nuhu yake kera jirgi. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Duk sa'ilin da mutane suka zo wucewa sai su ringa izgilanci ga Annabi Nuhu. Qala in taskharu minna, Annabi Nuhu ya ce idan kun yi izgilanci gare mu a yanzu, fa inna naskharu minkum kama taskharun, za mu mai da izgilancin nan gare ku kamar yadda kuke yi. Wato abin da Allah yake karantar da mu da wannan aya shine ilhama. Idan Allah Maɗaukaki ya ce shi ya halicci jiragen ruwa gaba ɗaya, yana nufin shi ya yi ilhamar ilimin ƙera jiragen ruwa. Saboda ka duk wani ƙere-ƙere da ka gani ana yi a duniya a yau, ilhama ce ta ilimin daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tabbatar da wannan, kuma wajibi ne musulmi ya gaskanta aqidar Ahlus sunna kenan. Allah ya tabbatar da mu akan ta. Wannan ana kiransa ilhama. Me dalili? Saboda babu wani ilimi da zaka samu a duniyan nan ba tare da ya zo daga Allah ba. Kuma wani abin sha'awa, zaka ga duk mutumin da aka ce maka ya ƙirƙiro wani abu, inda zaka tambaye shi ya aka yi ya samu ilimin, zai ce haka kawai abin ya faɗo mishi. Duk ƙere-ƙeren nan da ake, zaka samu ba wai mutum ya karanta ne iliminsa ya bashi ba. Idan ka ji an ce an ƙirƙiro sabon abu, to za ka samu wata baiwa ce Allah ya jefa a ƙwaƙwalwar wani, yana jefa wannan tunanin sai ya fitar da wannan tunanin ma duniya. Kaga ilhama ce. Saboda haka ilhama gaskiya ne. Al-Imam Shaukani a littafin tafsirin sa Fathul Qadir a juz'i na 3 shafi na 175 ya ce al-ilham huwa ma yakhluquhu fil qalbi ibtida'an. Abinda ake kira ilhama, ilimi ne Allah yake jefa shi a zuciya. Wannan ilimin da Allah ya jefa a zuciya min gairi sababin zahirin, ba shi da wani sababi na zahiri, ba shi da wani sababi. Saboda haka zaka ga in mutum ya kirkiro wani abu sai a ce ai wane ai mai tsananin ilimi ne, babu, ba gaskiya ba ne. Jefa ilimin Allah ya yi a kwakwalwarsa, ya jefa masa wannan ilimi saboda kyauta gare shi, saboda duniya ta amfana. Saboda haka Allah yana turo ilimi ne ta hanyar mutane. Wannan ilimi da Allah zai turo, ai Allah ya yi shi ne saboda cika ni'ima gare mu. Wannan shine abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa a ƙarshen aya ta 81 ta suratul Nahl, ya ce kadhalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Allah yana cika ni'imarsa ne gare ku. Saboda haka in ka dube da duniya take ta ƙere-ƙere, technology da waye, sai ka ɗauka ci gaban ɗan adam ne, babu shakka haka ne, amma da sanin Allah. Duk wani ilimin da kaga ana saukar da shi, Allah shi ya saukar da wannan ilimi. Allah ya saukar da shi in ma ilhamar ta amfane ka, in ma kuma ba za ta amfane ka ba. Wannan shine bayanin da ya zo a suratul Shamsi da Allah Maɗaukaki yake cewa wa nafsun wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sai Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Saboda haka idan technology ya zama ci gaba ga addininka, to ka tsira. Idan technology ya zama hasara ce ga addininka, to ka taɓe. Shi dai Allah shi yake ilhama ga duniya. Wa min zalika ilhamul baha'im. Saboda haka in ka dubi halitta, kowace halitta zaka ga ilhamar da Allah ya mata daban ne. Kowace halitta zaka ga misali maciji, Allah ya hana shi kafa, ya hana shi hannuwa, to amma kuma Allah bai bashi da yunwa ba, sai da Allah ya mar ilhamar hanyar da zai rayu. Kar ka yi mamaki kuma ka riga shi mutuwa. Maciji a samu wanda zai shekara 100 ko fiye da haka, don malamai sun ce akwai mai kai shekara 1000 bai mutu ba, kuma yana cin abinci, yana shan abin sha. Idan ka dubi tsuntsu, Allah ya mar ilhamar yanda zai rayu, saboda haka wannan tsuntsun ba zai zauna da yunwa ba.
Kar ka yi mamaki ma tsuntsu ya fi samun ƙoshi a kanka. To haka ma ɗan adam Allah ya masa ilhama. Al'imamu Mujahid ya ce, wannan yana cikin bayanin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 16 shafin 140, ya ce hadal mauluda inda wad'ihi, mace ta haifi jinjiri, da ta haifi jinjiri, jinjirin nan sai ya kwala ihu, ana sa mar mama a baki sai ka ga yana tsotso. Wa ya koya mar ya tsotsa? To wannan ilhama ce, abu ne wanda kowa ya riga ya sani, babu shakka banda Allah wannan jinjirin baya da za a yi rayu. Saboda wanda ya zo duniya a yanzu yanzu wa ya koya mar ilimi? Ya aka ya gane a zuƙi mama daga jikin mahaifiyarsa? Kuma ya aka yi gane yana jin yunwa sai ya tsala ihu? Su kaga wannan ilhama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Mujahid ya ce hadan nasa lil khairi wa sharri, duk inda kaga mutane sun samu wata kafa na alkhairi, wannan tsarin Allah ne. Haka nan kuma duk inda kaga mutane sun samu wata kafa na sharri, tsarin Allah ne. Saboda kowanne Allah ya saka shi ne don ya zama jarabawa ga mutane. Don haka Allah shi ya sauwaƙe hanyar alkhairi, ya sauwaƙe hanya ta sharri. Wal baha'im lil marati, kaga dabba ta san irin ciyawar da za ta ci da wanda ba za ta ci ba. Duk yanda kai da dabba akwai ciyawar da ba za ta ci ba, don in ta ci za ta mutu. Wa ya koya mata? Allah ne. Za ka ga dabbobi ciwon da suke daban-daban ne, wani ciyawa yake ci, wani ganye ne, wasu 'ya'yan itatuwa. Kowace halitta da tsarin da Allah ya mata, wannan ta hanyar ilhama. Don haka duk wata halitta da ka sani a duniya da ilhama Allah yake gudanar da rayuwarta. Wa hadhihi al-aqwalu misalatun, shine abin da Ibnu Atiyya yake cewa waɗannan duk misalai muka bayar. Wal umumu fil ayati aswabu, abin da ayat ta zo da shi a game bayani shine mafi dacewa. Saboda ka bar ayar a yanda Allah ya faɗa. Allah ya ce shi ya halicci jiragen ruwan da muke hawa, haka da ka fassara. An baka misali ne da ilhama, amma tunda Allah ya fito da shi a zahiri haka ya kamata ka bar shi. Fi kulli takdirin wa fi kulli hidaya, duk wani abu da kaji an ce Allah ya kaddara shi, to ta hanyar ilhama ne. Duk wani abin da kaga Allah Maɗaukaki ya shiryar da shi, to babu shakka yana ta hanyar ilhama. Saboda haka yasa ilhama yake ƙarƙashin almashi'a. Allah yake cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Saboda haka duk iliminka, idan ma kana da ilimin zaka kera wani abu, Allah ya ce ba za ka iya ba sai Allah ya yi nufin ka yi, sai ya baka ilimin yi, ya baka damar yi. Saboda haka mashi'a ta Allah ita ce gaba da mashi'a ta ɗan adam. Me Allah ya ce a gaba?
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
To sai Allah ya ce wa inna sha, kuma in mun so, nugriquhum, sai mu nutsar da su a jiragen ruwa. Ai kaga jirgin ruwan ma Allah shi yayi. Ya faɗa mana wancan aya, wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun, mun halitta musu irin wancan jirgi na Annabi Nuhu wanda suke hawa a yau. To kaga kana hawan jirgi, ga jiragen ruwa, kusan mafi yawan nauyi, kayayyaki masu nauyi yanzu a ta ruwa ake zagayawa da su. Za ka ga an sai kaya daga China, India, Amurka, inda ana son kayan ya iso kuma yana da yawa, ba za a kashe kuɗi mai yawa ba, to sai ta jirgin ruwa. Ta jirgin ruwa duk wani nauyi. Shine sai Allah ya ce to wannan tafiyar ma da ake a cikin jirgin da ka ga baka nutse ba, nan ma kuduran Allah ne. To kaga baya ga cewar jirgin ma nashi ne, tafiyar ka lafiya ma tashi ce. Wa inna sha nughriquhum, in mun so sai mu nutsar da mutanen, fala sarikha lahum. Idan aka ce as-sarikhu ana nufin al-mustaghithu, babu mai agazawa gare su, wala hum yunqaduna, kuma ba za a tserar da su ba. Duk inda kaga an ce maka jirgi ya nutse wani ya tsira, wannan Allah ne ya tserar da shi. Kuma da in kaga ka shiga jirgin ruwa ka isa lafiya, to babu shakka wannan kuduran Allah ne. Kaga wannan ayar Allah yana gargaɗin mu game da technology. Kaga ya ce mana jiragen namun ma gaba ɗaya shi ya yi.
Ya karɓa ƙiran jirgin ya ba ma kansa. To sannan sai Allah ya ce kuma zaman lafiyan jirgin ma yana hannunsa. Kaga yana gwada maka kar ka saki jiki da technology. Misali, don ka samu mota a ce a wannan mota ba ta faɗuwa, a ina ƙarya ne. Allah shi ke tsare ka kurum. Ai jirgin sama, wannan jirgin ba zai taɓa faɗuwa ba, zai kai ya dawo. Abin da ya faru kenan da aka samu wani jirgi wanda ya fi shahara a duniya ya nutse a cikin ruwa, don an cika baki. Lokacin da aka ƙera wannan jirgin, sai da Turawa suka cika baki akan cewar wannan jirgin ba zai taɓa nutsewa ba, duk iya dabarar ka ba za ta nutse ba. Sai ga wannan jirgin ya kife da mutane wanda ba a taɓa mu samun mummunan hatsari a tarihi irinsa ba. Allah ya gwada musu ƙarya suke yi. Saboda haka yasa a wannan ayar Allah yake cewa in nasha nugriquhum, in mun so za mu nutsar da su. Kuma Allah ya ce fala sarikha lahum, babu wani mai agaza musu. Kar kai tunanin akwai wasu masana da za su haɗa kai su samar da wata hanyar tsaro wanda zai hana jirage su nutse. Allah ya ce babu su. Shi yasa ya ce fala sarikha lahu, babu masu agazawa gare su, wala hum yunqaduna, kuma babu masu tseratar da su. Don haka Allah yana karantar da mu mu daina sake jiki da iliminmu akan cewa yana iya ba mu kariya. Kariyarmu tana wajen Allah. Kariyar ɗan adam tana wajen Allah. Najatuhum min al-gharaqi laysa bi kasbihim. Allah yana tabbatar mana da kake ganin mun shiga jiragen ruwa ba mu nutse ba, ba ƙoƙarinmu ba ne, wala amalihim, ba kuma aikin ɗan adam ba ne, walakin na min rahmatillah. Me yasa ‘yan adam idan sun shiga cikin jiragen ruwa ba sa nutsewa? Sai ka karanta mana aya ta gaba.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Ashe kaga kenan ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ce. Allah ya ce abin da ya sa ba kwa nutsewa illa rahmatan minna, wata rahama ce daga wurinmu. Ka hau jirgin sama ka sauka lafiya, ce kai wannan direba ya ƙware. Wannan ba shakka ka toye ma Allah hakkinsa, ba aikin direba ba ne. Don haka yasa Allah yake gaya ma annabi Nuhu bismillahi majriha wa mursaha. Bismillahi, da tafiyar jirgin da tsayuwan jirgin da sunan Allah ne. Saboda haka maganar wani direba ya kware bai mata so ba. Don mutumin da ke da wannan tunani babu shakka yana da naƙasar tauhidi. Babu shakka aqida Ahlus sunna mun yarda da sababi, amma shi Allah bai bari mu gaskanta sababi mu yi watsi da musabbabi ba. Wa zalika dalilun ala anna al-murada bil fulki allati idza rakibuha qadarna ala igraqihim. Allah ya ce wannan jirgin ko da yake ku kuka kera amma da ikon mu ne, saboda ka tafiyar jirgin lafiya nan ma da ikon mu ne. Na ɗaya, rukubuhum iyaha, da kuka iya hawa jirgin wannan ikon Allah ne. Wasani na biyu, an yuslimahum inda rukubiha min al-gharq, ka shiga jirgi ya kai ka inda zaka je kun sauka lafiya, wannan ma ikon Allah ne. Saboda ka yasa Allah ya ce illa rahmatan minna, rahama ce daga wajenmu, wa mata'an ilahin, mu ba ku damar jin daɗi zuwa wani lokaci na mutuwa. Allah ya ba mu damar jin daɗi, saboda haka idan zaka je China sai Allah ya sauke ga jirgin sama cikin awa 24 zuwa ɗan kai ka isa. Zaka je Amurka ga jirgin sama, ga jirgin ruwa, ga jirgin ƙasa. Wannan me yasa Allah ya ba mu? Saboda mu ɗan ji daɗi. Amma daɗin duniya Allah bai ƙaddara zai dawwama ba. Saboda haka yasa Allah ya ce wa mata'an ilahinin, daɗin ma zuwa wani lokaci ne takaitacce, saboda da ka mutu an gama. In ka mutu sai abin ne ka, sai da kuma wasu su ci gaba da moriyar wannan ni'ima ta Allah. Istafna rahma min nafsi sarihi wal inqazi. Kaga Allah ya ce fala sariha lahum wala hum yunqazun, babu mai agaza musu kuma babu mai tserar da su. Amma sai Allah ya ce illa rahmatan minna. Ashe rahamar Allah tana cikin dalilan tsiran ɗan adam. Rahamar Allah tana tseratar da ɗan adam. Rahamar Allah tana zama agaji ga ɗan adam. Walaysat min jinsihi. Rahamar Allah ba ta cikin abin da Allah ya kore a wancan aya ɗin.
To sai Allah ya ci gaba da cewa:
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Idan ka dubi wannan sura, suratu Yasin, Allah ya ba mu misalin ayoyi. Duk inda ka ji Allah yana cewa aya, yana magana ne akan alaman kudurarsa. Allah ya tabbatar mana da alamomi waɗanda suke tabbatar da Allah mai kudura ne, Allah mai iko ne. Misali a aya ta 33 ya ce wa ayatul lahumul ardu, mun karanta. A aya ta 37 ya ce wa ayatul lahumul lailu. Sannan muka fara karatunmu a yau, wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum. Kaga inda Allah yake ta cewa aya ce gare su, aya ce gare su, aya ce gare su. Shine sai Allah ya ce wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum. Idan aka ce ku kiyaye abin da yake gabanku, wa ma khalfakum, da bayanin da ya zo a baya. Ayoyin nan da Allah ya dinga baku misali da su, inda kun kiyaye kun tabbatar da kuduran Allah, to la'allakum turhamuna, akwai fatan Allah zai baku rahama. Wannan yake nuna cewar duk sa'ilin da mutane suka ji tsoron Allah, duk sa'ilin da mutane suka ji tsoron Allah, to Allah yana ba su rahama, Allah yana raba su da azaba. Mutane suna samun tsira daga azabar Allah idan sun kiyaye Allah. Sai Allah ya ce wa ma ta'tihim min ayatin.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Wa ma ta'tihim min ayatin, babu wata aya da take zuwa gare su min ayati rabbihim, daga ayoyin Allah. Yanzu ga ayoyin nan Allah yana ta ba mu misali da su: halittar ƙasa, halittar dare, yanda Allah ya halicci jirage, yanda Allah maɗaukaki ya halicci samai da ƙasa. Duk waɗannan ayoyin Allah ne. Allah ya ce to amma duk wata ayar da ta zo ma mutane min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin, face sun kasance masu bijirewa ga waɗannan ayoyin, ba sa lura da waɗannan ayoyi, suna kau da kawunansu. Allah ka saba mu ba ne. Sai ya ce:
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا، قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, kuma idan aka ce wa mutane ku ba da taimako daga arzikin da Allah ya baku, ku riƙa ciyar da talakawa, ku riƙa taimakawa talakawa daga arzikinku. Qala alladhina kafaru lil ladina amanu, sai kafirai su gaya wa muminai. Wannan ya shafi tauhidi. Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, yanzu kuna so mu ciyar da wanda in Allah ya so zai ciyar da shi? Bal in antum illa fi dalalin mubin, ku ba komai ba ne face kuna cikin bata mabayyani. Wannan ya shafi tauhidi ƙwarai. Wato kafiri bai yarda cewa Allah yana iya ciyar da mutane ba. Saboda haka idan ka ce ma kafiri ka ba da sadaka, ka taimaka, ka ciyar da talaka, sai ce a waye halicci talakan? Sai a ce Allah. To Allah ka ce zai iya ciyar da shi, ya bai ciyar da shi ba? To kaga kenan bai yarda Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya ciyar da mutane ba. Wannan ya shafi tauhidi, saboda haka duk mai faɗin wannan kafiri ne. Kuma babu shakka wannan hali ne na munafikai a zamanin manzon Allah, a zamanin Annabi Muhammad. In ka dubi Alkur'ani zaka ga misali Suratul Tauba, inda Allah ya kawo misalin munafikai waɗanda suke izgilanci ga waɗanda ma ke taimakon talakawa ɗin. Kuma babu shakka ciyar da talaka yana daga cikin abubuwan da ke nuna alamar lahira ka za ta yi kyau. Idan har kaga kana iya ciyar da talaka, kana iya taimakonsa, to akwai alamar lahira ka za ta yi kyau, babu shakka. Tarku it'amil masakin min asbabi dukhulin nar. Idan aka daina ciyar da talakawa, To wannan hanya ce da take nuna an tasan wuta. Don mutumin da kaga bayi da sha'awar ya ciyar da talaka, to babu shakka yana da alamar ba ɗan aljanna ba ne. Allah ka tsare mu. Wannan zaka gani ƙarara a suratul Muddathir wajen ta, ma salakakum fi saqar. Ana tambayan yan wuta, ya aka yi kuka shiga wuta? Kaji amsar da za su bayar da kansu, qalu lam naku minal musallin, ba ma cikin masu sallah, wa lam naku nut'imul miskin, ba ma ciyar da talaka, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Sai Allah ya ce me? Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Kaga kenan mutumin da duk bai ciyar da talaka, ceton mai ceto ba zai amfani shi ba a lahira. Saboda Allah ya ƙirga masu wannan laifin, da wanda baya sallah, da wanda baya ciyar da talaka, da mai shishigi mai kutse ga al'amarin addini, da wanda yake ƙaryata ranar hisabi, wanda bai yarda akwai lahira ba. Nan akwai wanda har yanzu bai yarda akwai lahira ba, yana ganin ya mutu shikenan. To shine sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya, sai ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Allah ka tsare mu.